Dan kyautata rayuwa, kyautata rayuwa, dan kyautata rayuwa.
Kawo mu, kawo mu, kawo mu. Kawai ya rubuta mata jiya aikin ko za su je wani gu ne shaƙatawa.
Me yake faruwa To, nitsu, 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 bari malam ya karanta mana takardar ko menene.
To.
Ko wani abu ya faru da shi ne. Ki haƙuri, ki haƙuri, ki shiru, bari malam ya gama. Ki haƙuri, ki haƙuri, ki haƙuri, bari malam ya gama.
Aliya, ya kamata Aliya ki nemi wani ki aure shi.
Ki haƙuri, ki
Domin ni kam ba zan iya auren ki ba.
Ki haƙuri, ki haƙuri.
Bye bye. Tsohon saurayinki Chakis.
Malam, duk shi ya ja wannan matsalar, da tuntuni ya ba da daman wannan abu. Da tuntuni an yi an gama. Ka ja masa rai, ka ja masa rai, ba a bashi mata ba, ba dole ba. Ki haƙuri, ki haƙuri, zo mu je, zo mu je, ki haƙuri.
Su kuma suna kallon yamma, a'a, kaza kaza. Wayannan manema ba abin da ba mu yi ba. Mun yi wani abu shine ai ba wanda nake. In ma mara matan ne ni na ce ya fito. In ma mai matan ne na ce ya fito. Amma kuma ga shi na samu akasi yanzu. Ba mai matan, babu mara matan, shikenan babu uku ya faru. Ta yaya za a yi? Ya kamata dai ya zamanto iyaye ya zamanto cewa suna ƙoƙarin control ɗin 'ya'yansu ta inda ya kamata ya zamanto cewa ana samun abin da ya kamata.
Ta suma, ta suma, ka kawo agaji malam, ta suma.
Abokina, ya ne? Lafiya ƙalau, lafiya kuwa. Lafiya na ganka sassafen nan.
Lafiyar dai za a ce.
Na hankali ba.
Domin na ga dai a cikin mu dai abokai, kamar hankali na da naka ya fi zuwa daidai, shi yasa ma na zo in same ka da wata 'yar magana ne, wanda kuma duk da dai ina jin nauyinta, na san dai za ta samu farin ciki insha Allah.
To, wannan kuma wani magana ne haka?
Akan maganan Aliya ne, tsohuwar budurwar Chakis.
Ok, Aliya, na gane, na gane.
Gaskiya.
Kalau kuwa?
Eh to, alhamdulillah, kalau ɗin da za a ce. Amma na ɗan tafa da wani ɗan brief bayani ne haka.
Masha Allah. To, ina jin ka mutumina.
dangane da ita. Duk da dai ni ban taɓa irin hidiman kamar soyayya haka ba, amma dai gaskiya ni na kamu da soyayya santa sosai sosai.
Kai,
Dan domin wani lokacin ko iya bacci ba na yi.
To, alhamdulillah.
Kuma gani matsoraci.
Wannan mai sauƙi ne.
Domin ban taɓa yi ba.
Alhamdulillah, wallahi ni har ka sa na ji daɗi. Kai dama kana zaune tuntunin abubuwa ga abu ya kan kama, kana da daman da zaka iya zuwa kai abin da ya dace, amma kuma ka zauna ka yi shiru a gida. Ai wannan duk mai sauƙi ne mutumina.
Allah.
Allah ina ga ma ba wani wanda ka gani a janibin soyayya perfect. Sai ka fara soyayya ne za ta sa ka ga ka zama ƙwararre a lamarin.
To ai ni ganin da ni kamar ban taɓa yin ba ne.
Wannan mai sauƙi ne.
Yasa ne nake ta rawar kafa a Kuma gaskiya da bacci gagara yi nake ba abokina.
Kuma shi kansa kaga shi kansa Kaga shi kansa abokinmu tun da yanzu ya ce ya fita. To wannan mai sauƙi ne. Kai da kanka ya baka takardar shaidan cewa ka bata cewa shi lalle ya haƙura ya tafi Lagos da sauransu. To wannan mai sauƙi ne in Allah da in dai wai maganan tsoro ne. Ina gaya ma ka cire shi a ranka, Allah Khalifa.
Allah abokina.
Ina gaya ma mai sauƙi ne. Allah ina ga yadda kaga Aliya yarinya ce mai hankali mai natsuwa.
Gaskiya ni ma na yaba da haka.
Ina da tabbacin cewa in ka ji mata da maganar soyayya ba za ta ki ba. Kuma insha Allah ina gaya kwanan nan da ka shiga daga ciki.
Allah. Na gode abokina. Ai shi ai shi yasa saboda kai ne muka fi fahimtar juna sosai sosai a cikin yasa na zo na samu abinci to har in zo kawai kai tsaye.
Allah ina gaya ma In maganar tsoro ne ma kana jin tsoron zuwa, dan iya wanke kafa na mu tattara mu je har gidansu mu same ta. Ina ga ni kana da san yanda dan ya jawo hankalinta. In kuma kai kana ga gwadawa.
Abokina na Kwagore ba abin da zan iya sakawa da shi.
Haba, ina ga wannan ai malam Khalifa wannan mai sauƙi ne ai. Wallahi ina ga ni kai da abin yakan dame ni ce wallahi to shi kai sai ina ganin su ustaz su abokanan mu duk ga su nan ko ana ta faɗi tashi. Kai ga Kai ga daman da zaka yi abu kuma ka zauna ka abin nan.
Ko labarin ma ba na iya.
Wannan duk mai sauƙi ne gaskiya insha Allah. Kai ƙoƙari dai kawai ka same ta yanzu, in kuka yi magana in dai har ta yadda ta ta abun nan din, to insha Allah sai ya zamana in dai har ta yadda da kai din, to wannan mai sauƙi ne. Kawai shiryawa da mu mutum.
Allah.
Allah ina gaya ma. Insha Allah.
Ga Khalifa a gaban.
Kai ƙoƙari ka je, kar ma ta sani, yanzu yanzu ka tafi.
Allah.
Allah ina gaya ma.
Hakan za a yi?
Ka same ta yanzu yanzu.
Hakan za a yi?
Insha Allah.
To ba matsala. Na gode fa abokina.
Kai ƙoƙari ka je da Allah.
Anti, wai ni kan har yanzu yayan bai fito ba ne?
Zai fito, kai da ka riga da ka sani tun da ya sani kuma Za ka ga ya fito.
Bismillahirrahmanirrahim. Sannun ku dai. Lafiya lau Fatima Mudawwana. Lafiya lau. Masha Allah, masha Allah. Muhimmanci da nake so ku zama musamman Aliyu da Fatima don muku magana a kai. Kwanaki kin yi ta tambaya na game da Fatima, Fatima ta Mudawwana, ke ba ki son wannan suna, na yi ta miki dariya ko? So wani shi suna Fatima suna ne mai daraja, suna yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Daga cikin laƙubanta kuma akwai Az-Zahara, akwai Batula, akwai Ɗahira, akwai Mudahhira, sannan kuma akwai ta Mudawwana ne. Shi Mudawwana suna ne da ya samo asali a lokacin da Abu Lahab ya yi wa manzon Allah gorin haihuwa cewar ai shi abtaru ne, wato mai yankakken baya. To sai Allah ta'ala ya yi alkawarin zai wanzar da zuriyar manzon Allah ta tsotson na Fatima har tashin duniya. To yanzu sai kuma Allah ya ce wato shi wannan inda shani aka huwa abtar, shi wannan mai maka gorin haihuwa shine zai zama mai yankakken baya. Yanzu a duniya waye ne ya ce shi jika Abu Lahab ne? Babu. An gane ai. To amma ita yanzu tutiya muke wane ya ce shi doki ƙirji yana murna cewa shi jinin na Fatima ne. To sakamakon wannan sai Allah ya ce zai sa wa ya sai manzo Allah ya lakaba mata Mudawwana, wato dawwamammiya wanda za a dawwama ana amfanatanta har tashin alkiyama. To shi yasa lokacin Allah ya jikan baba ya gafarta mishi ya sa wannan lakabi, ni ya tambaye ni ma wani suna wani lakabi nake so, na ce a sa miki Mudawwana. So Mudawwana suna ne mai kyau, mai falala, mai daɗi, sannan kuma a lizumci istihara da
Ƙauyenci ne sa ta ce ba da son Baka ba ai suna ne ma mai daɗi ma.
Ƙauyenci wa ya Sunan da bai zama gama gari ba ma.
Masha Allah, suna ne kan gaskiya da kai masu shi ba su da yawa. So gaskiyar magana Aliyu da abin da nake so in ce shine Fatima mai kai da ke da Yusuf a daidai wannan gaba ku lizumci istihara a rayuwa. Shi istihara yana da falala da muhimmanci sosai domin kana kai zaɓin Allah ta'ala ne. A daidai wannan gabar da yawaita istihara na neman zaɓin Allah, Allah ya kawo miki miji na gari wanda zai saka ki ya riƙe ki da amana. Ai kin ga yadda muke kullum da antin nan. Yawwa, yawwa. To kai ma kuma dai kai yanzu kan hanya.
Wai shi kan mata.
Yawwa, yawwa. To kai yanzu dai mu yi wa maka ka tafi digiri, ka je ka yi digirgir ko?
A'a, sai ya yi karatu sosai.
Yawwa, yi karatu sosai a
Wallahi abokan shi nan da yake
Kika yi karatu.
Ya kawo ɗan maganan aure.
Aure kai so ne ka ce wa to insha Allah.
Kenan ya kake ni haka zan yi kawai.
Allah ya muku albarka insha Allah. Allah ya muku albarka. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Fatiha.
Kai cakisi ya gudu, ina cakis yake, babu tsarin rayuwa, ku kula da farayuwa, ga Khalifa da Aliya, ga Khalifa da Aliya, ga Khalifa da Aliya, ga Khalifa da Aliya.
Yawwa abokina. Ok to na gode. Ga wannan ka sha minti. Anya ba da gaske yake ya kira tamba kuwa? Da gaske. Ai yaran nan nake. Anya zan iya tsayuwa? Kai. Ba ni da wannan mazartakar ba. Wallahi guduwa zan yi.
Yau kai ne ka bakunce mu.
Gafarta malam.
Ka
Ni ne Allah ya yi.
Kwana biyu.
Alhamdulillah.
Kuma kawai dai yanayin garin ne dai ya sa dai haɗuwan ma sai ta ɗan gagara ma.
Ka bari kawai, ka bari kawai.
Ana nan, ana nan, ana nan.
Wallahi kullum ina son in ƙoƙari in zo. Ko in kira ka a waya ma. Ai kaga yanzu ma ban kira ka a waya ba.
Ai shi ɗin ne.
Kawai na samu dama ne kawai na kuɗo na ce kai. Tunda hanya ta biyo da ni gara in biyo mu gaisa ne.
Ka kyauta.
Wallahi.
Ka kyauta. Kai. Na
Sannu fa malam. A wani lafiya?
Niya.
Ya gida?
Aka yi da yau.
Wannan matsalolin kana da kuɗi ba ka da kuɗi ɗin na ya dai.
Ka bari kawai. Ai akaramakallahu, abin kawai dai a yi shi. Ba a magana kawai.
Allah ya kawo mana.
Allah dai ya fitar da mu. Allah ya kawo mana sauƙi.
Kawo mana.
Ya Allah. Yawwa. Allah.
Wallahi wannan wato yanayin da ake cikin nan ne na ji daɗin zuwan ka.
Na'am.
Saboda kaga ita rayuwar nan yanzu mu ga shi nan dai Allah ya nufa dai girma yana ta kan mu.
Wannan gaskiya ne.
‘Ya'ya kuma Allah ya azurta mu da su.
Sosai.
Amma yanayin yadda mun kai tunani yadda mu muka tashi.
Na'am.
Sai ka ga yaran nan wato akwai aiki sosai.
Ƙwarai.
Ka san dai 'yar wajen na Aliya.
Eh, na san Aliya ba.
Ka kai misali.
Eh, ƙwarai kuwa.
Kuma Allah ya bayyana masu so. Sai aka samu masu so ɗin iri biyu. Akwai saurayi wanda bai taɓa aure ba, akwai kuma wanda ya taɓa aure.
Na'am.
To ni dai ban nuna side ɗin da na fi karkata ba.
Wannan gaskiya ne.
To amma dai duk wanda Allah ya dai shine mai, amma dai na ɗan ankarar da su cewa shi mai auren nan yana da nasa ɓangaren. Saboda shi ana iya bincike a kansa a gano hakika.
Gaskiya ne.
Saboda ya yi auren nan an ga yadda yake zaune da matan nan, an san yadda za a yi abin nan. To shi kuma wannan wanda bai taɓa yin auren ba, ba a san shi ba.
Gaskiya ne.
Amma dai kaga dai yanayi na mata, ita uwan dai sai ta fi karkata wajen wanda ba da auren dai. To dai ni ban ce musu a'a ba. Amma dai na ɗan ankarar da su. Malam ana nan ana nan fa na ma malam gaba ɗaya suka bijire ma wannan mai auren. To ƙarshe dai yaro dai ya koma wani gu ya kama nema.
Subhanallah.
Alhamdulillah yanzu ma dai a mutunce muna yadda muke zaune da kai ɗin nan.
Na'am.
Haka ya zo ya sanar da mu cewa Allah ya bashi wata mata ya aure, kuma da yake gama yar gidan Malam Tanko ne. Sai na ga ai na san yarinya ma bata ma kai Aliyan ma a shekaru.
Ka gani?
Kaga ana cewa shi kaza kaza gashi ya samu aure. Ka gani? To malam ana fa wannan fa muna jimami wannan, na shiga gida an gaya ma iyali ga yanayin da ake ciki. Sai kuma yan ma ta zo da rikici cewa shi saurayin da ake gani gaba ya yi Legas abin sa, wai yanzu ma ya fasa nema.
To ba ga irin ta ba? To ba ga irin ta ba?
Wallahi malam, wallahi. To ka ga yaya za ka yi?
Wato ka gane ko a karama kallahu, wato su mata. Na tsani kana gini ana rusa maka.
Wallahi malam.
Kullum su tunaninsu daban ne fa.
Haka ne fa, haka ne.
Saboda ba su kallon, ba su hangen nesa.
A'a, ba su da shi.
Kullum su abin da yake gaban su suke kallo.
Shi kenan abin da suke Shi abin da ya faru.
To yanzu ba ga irin ta ba? To Allah ya sauka.
Amin.
Allah ya kawo mata wani.
Amin, amin.
Allah ya mata mafita.
Amin.
Wallahi al'amura malam sai haƙuri.
To ya za.
Kusan ni ma ina da wannan kes a gidana.
Eh, na'am.
Wallahi ka san.
Kai ma to ai duk abin duk kukan ɗaya ne fa.
Kware kuwa.
Duk kukan ɗaya ne. Kukan ɗaya ne.
Wallahi ni ma akwai wani yaro haka da ke ta ƙoƙarin zuwa wajen ita madawala ƴata suna magana.
Na'am.
To na yaba da hankalin yaron saboda natsatse ne.
Na'am.
Gaskiya gwargwado, kuma yana da ɗan abin da yake yi.
Na'am.
To sai dai shi inda aka samu matsala shine akasin da aka samu shi yanayin da yake zo ma yarinyar.
Na'am.
Ka san matan yanzu ba kamar irin matan mu ba ne na da.
Eh,
Yanda za a ɗaura auren ma ba ki san waye mijinki ba.
Wannan kan ba mu duk haka aka yi ba.
Zaɓin iyaye Shine yawwa.
Haka aka yi mana. zaɓi kawai sai a ce alhamdulillah Allah ya sa na gari.
To shine shi kuma yanayin da yake zuwa da shi na ustazanci haka da shi maimakon ya fuskanci cewa zamani ya canja yanzu.
Ustazanci na hakika. Eh, dan dinga dan sa zamananci duk da dai.
Yawwa. Yawwa, amma sai ya zo da wani dogon ashawaki. Yarinyar nan ka duba ta yi boko ba. Akalla dai tana da wani wayewa wanda take ganin tana da shi a matsayinta na ƴa mace.
Shi kuma sai na ƙoƙarin nuna mata addini zalla kawai kawai.
Yawwa. Yawwa, su kuma da ai ba laifi ba ne in ka nuna wa matanka addini, haƙƙinka ne. To amma alaƙalla dai akwai hanyar da zaka jawo ra'ayin yarinya ta fahimce ka, ta ji soyayyar ka a cikin rayuwarta.
Kwarai da gaske. Shi ne Bahaushe yake cewa ana bin gashi da shafa ne ta inda ya kwanta ba.
Ƙwarai kuwa.
In ka fuskanta ka ɗan yi magana ɗan abun nan kaɗan, wata rana ka ɗan yi gayanka ka ɗan fito kamar ma baka taɓa ganin ma islamiya ba.
Yawwa.
Sai a ga kaza kaza, ita ma sai a ɗan kare mata ajin ta ai.
Ƙwarai kuwa.
To hadisi ba mu a dinga
Amma yau ya zo da ashawaki. Yana ta irin abubuwan da su salamu alaikum, wata irin maganganun nan su kuma matan yanzu ka san sun fi son fashion.
Su kuma ga ƙawaye.
A kawai.
Ƙawaye ma suka ɗan kawo yara suka ga abun nan.
Wallahi.
Kaga an sama maganganu.
Wallahi to shine nake ta ƙoƙarin da ya jawo hankalinta da ita da uwar.
Gaskiya ne, sai da wannan.
Wallahi domin dai su fahimci cewa shi aure wa zai iya riƙewa ake nema. Yawwa. Amma su kullum mutane ba hangen suke wanda zai iya riƙe maka yarka ba.
Fashion fashion.
Yawwa.
Kawai kawai me ya bayyana kirkiri da su.
Shine to Kuma kaga shi alƙali shi aure kuma ba ƙarya.
Ai kaga yanzu kai kana da sauran taku.
Eh.
Mu kan namu ai yanzu kaga ai an riga an gama.
A gaskiya ka an gama.
Babu saurayin,
babu ba mai auren.
To kaga yanzu kawai mu tunda kai dai kana da sauran taku.
Mun kware kuwa.
Mu kan dai yanzu kawai ai shawaran da na bayar dai kawai shine, to yanzu me ya rage? Sai addu'a.
Gaskiya ne.
Dama muna yin addu'a din.
Gaskiya ne.
Sai addu'a, sai addu'a, Allah ya shirya mana da su.
Kuma muna nuna musu hanyoyi tunda akwai istiharori da ake yi da neman zaɓi gurin Ubangiji.
Yawwa, yawwa.
Kaga duk sai mu ɗora su akan wannan abin.
To haɗuwar mu ina jin daɗin sa sosai.
Ƙwarai kuwa, to ya za a yi?
Dole ne.
To haɗuwar ce take da wahala.
To ai.
Amma duk lokacin kuma da aka haɗu sai kaga kuma an fitar da wani abu mai natija.
Shikenan, muhimmi, muhimmi.
Wallahi.
Su iyayenmu ai haka suka tashi ai.
Wallahi.
To mu din ma in ba mu yi haka ba sai kaga an tafi an bar yaran nan.
Gaskiya ne, kuma ni ka san matsala. Duk yau mafi yawancin abokanai na. Wato ba na jin daɗin taɗi da su yadda nake jin daɗin taɗi da kai.
To ai hali ne ya zo ɗaya, tunani ya zo ɗaya.
Ƙwarai kuwa.
Idan damuwanka damuwana ne, damuwana damuwanka ne.
Wannan gaskiya Sai a tattauna a samar da mafita.
To me ya raba da Madalla.
Wallahi.
Yanzu abin da ya kamata shine yanda za mu ƙara zage dantse ya zamanto cewa mun fuskantar da iyalan nan namu tawakkali ga Allah, miƙa al'amari zuwa ga Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ya zamanto cewa kullum muka tashi, musamman bayan sallah asuba. Allah ka ba mu yadda za mu.
Gaskiya ne.
Allah ya taimake mu, mu da iyalanmu, ya zamanto hankalin mu waje ɗaya.
Wannan haka yake.
An fa samu babban matsala aka ce yanzu mai gida da uwar gida an ɗan samu rashin fahimta, more especially a kan 'ya'ya, to fa sai addu'a.
Gaskiya ne.
Allah ya tausaya mana.
Ya Allah.
Allah ya tausaya mana.
Ya Allah.
Kai, Allah ya gyara mana.
Ya Allah.
Allah ya gyara mana.
Alhaji ga karama kallawa ni zan koma.
Na gode.
Ustaz na sanya yo aure amma bai saituwa. Surutu shi yake, bebin bata gane nufin shi ba. Kullum sai kalkala soyayya ta yi bata saituwa. Ustaz koma gida kai bitar tsarin rayuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramakallah.
Malam Saifullah.
Ya ƙoƙari.
Bismillah, bismillah. Ah, haba.
Masha Allah.
Ka ja gefe. Tunda na ga ka zo zuwan kunnan.
Masha Allah.
Masha Allah.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Malam kaifa ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Ya ayyuka.
Ya ɗalibai kuma?
Kai Alhamdulillah.
Masha Allah.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Lafiya Malam Saifullah, na ganka gargan haka da rana.
Akramakallah, akwai matsala.
To subhanallah.
Akwai mushkila wallahi. Ka san dangane da yanayin ainihin mudawwana da nake nema.
Mudawwana ƙanwata kenan.
A karamakallah. A mudawwana na gidan wajen Alhaji Kabiru Santara. Alhaji Kabiru na Santara.
Alhaji ƙanwar Hafiz kenan.
Eh, ƙwarai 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 ƙwarai, akaramakallah. Kwarai ƙwarai.
Alhamdulillah. To na'am. Me yake faruwa?
Ai wato akaramakallah akwai matsala.
Maduban rayuwa, shirin 'yan Bauchi ne, shirin 'yan Bauchi ne, shirin 'yan Bauchi ne, tsari don kyautata rayuwa, kyautata rayuwa, don kyautata rayuwa. Maduban rayuwa, maduban rayuwa.